Datti Assalafiy ya yi zazzafan martani a kan rigimar da take faruwa a Kannywood. Gwamnatin Dubai ta karrama Daso da ba ta zazzafar mota. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shahararren marubucin nan na Facebook da jaridun Najeriya, wato Datti Assalafiy, ya yi wani zazzafan martani inda yake ƙalubalantar 'yan Kannywood, inda yake cewa faɗa da karuwai da 'yan luwaɗi sai an shirya. Wannan martani nasa dai ya yamutsa dandalin sada zumunta, inda Datti Assalafiy ɗin yake cewa wata guzumar karuwa kuma 'yar maɗigo a masana'antar shirya fina-finai ta sa an kama wani abokin sana'arta bayan ya zage ta. Yanzu haka yana kulle, kuma ita karuwan ta rufe layin wayoyinta. Tabbas ni ma Datti Assalafiy na kalli bidiyon da abokin sana'ar tata ya ɗura mata manyan zagi har da alaƙanta har da kalaman batsa da ya jefa mata su. Saboda ita ta taɓa mai gidansu wanda shi ne ya fara saka shi a fim ko ya saka ta a fim a shirin fim. Tun ma ba ta iya Hausa ba kafin ta zo masana'antar Kannywood, mai gidanta ne. Baƙuwar haure ce, 'yar cirani, ba 'yar Najeriya ba ce. Karuwanci ya kawo ta, yanzu ta yi tasiri da har za ta iya kulle ɗan ƙasa. Allah sarki, mutane da yawa suna son su yi faɗa da karuwai, musamman waɗannan 'yan artificial karuwai na zamani, amma ba su san yadda za su yi ba domin su tsallake tarkonsu. Waɗannan karuwai da kuke gani jama'a, musamman waɗanda suke shirin fim, suna da alaƙa da lalata da manyan 'yan siyasar Najeriya, in ji cewa shi Datti Assalafiy. Manyan sarakuna, waya kawai za ta yi ta kira gwamnan garinku ta ce ina so a wulaƙanta min wane, shi kenan an gama, ba inda za ka je, yanzu za a yi ram da kai. Duk masu faɗa a ji a cikin gwamnati yawanci abokan hulɗar karuwai ne da suke fim, kuma karuwan sun mallaki hotunan bidiyoyinsu na tsiraici wanda suke riƙe shi a matsayin mukullin da suke juya shugabannin wannan ƙasa. A kowane lokaci suna tatsar kuɗi daga gare su, kuma karuwan suna sa su yi abin da ko ba don Allah ba sai sun yi, saboda tsoron kada su tona musu asiri. Ya kamata duk wani da yake sha'awar yin faɗa da karuwai da sauran 'yan iska to ya tsaya ya yi karatun ta nutsu kafin ya shiga. A kaf duniyar Facebook a ƙasar Hausa babu wani marubuci da ya ci mutuncin karuwai da 'yan luwaɗi kamar Datti Assalafiy. Sun buga, sun buga da ni sun bar shi. Sun buga da shi sun bar shi. Da makircinsu sun rasa yadda za su yi dai da Datti Assalafiy. Datti Assalafiy dai, saboda ban fara ba sai da na shirya. Na yi karatu mai zurfi a Facebook kawai da ke taimaka musu ta hanyar kulle mana account. Akwai rubutu da na yi kusan na kashi 4 mai taken rayuwar karuwai cikin sirri. Duk mai neman sanin sirrin karuwai da yadda suke sa masu iko su wulaƙanta abokan su, to ya binciki wannan rubutu, yana nan a cikin Google. Datti Assalafiy dai ya ce Allah kare mu daga sharrin karuwai da 'yan luwaɗi. Datti Assalafiy dai, idan ba ku manta ba, ya daɗe yana jawo cece-kuce a masana'antar Kannywood. Kuma shi kaɗai ne marubuci wanda yake faɗar magana san ransa kuma ya zauna lafiya. Duk da cewa mu ba mu san me Datti Assalafiy ya taka ba. A nan kuma ɓangaren jarumar fina-finan Hausa ce, wato Daso, ta samu kyautar babbar mota wacce gwamnatin Dubai ta bata. An ga Dason dai ta yi posting a shafinta na Instagram, inda ta yi posting a cikin jirgi take nuna hoton wata jar mota mai suna an sa Dubai Duty Free. Wannan mota dai an taya Daso murna sosai, ganin cewa ba a taɓa ganin Wani ɗan wasan Hausa wanda gwamnatin Dubai ta karrama shi ba kamar Daso. Daso dai tsohuwar 'yar wasan Hausa ce wacce ta daɗe tana taka zare a masana'antar Kannywood, wacce ta fito a babba a uwa sosai sama da kashi 500. Daso dai ta ci zamanin da, kuma yanzu ma da ita ake yi. Daso, idan ba ku manta ba, ita ce ta taɓa riƙe ragamar kusan Kannywood a wani ƙarni da aka yi wasan Hausa. Daso dai a yanzu ita ce mace ta farko wacce ta fara samun mota, babbar mota mai tsada daga gwamnatin Dubai, wanda a jikin hoton da ta ɗaga aka ce "Win a luxury car, Dubai Duty Free." Daso ta yi bidiyo ta yi magana da akan cewa ita wannan gwamnatin Dubai ce ta bata wannan mota, kuma ana tunanin a cikin jirgi ma aka karrama ta. Da haka a tashar AA Boka tana taya Daso murnar samun wannan mota. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar AA Boka TV, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ku manta da like da sharing. Mun gode.